To masu sauraro, sai ku tara zama tsaf domin kallon wani sabon faifan bidiyon da ƙasurgumin ɗan bindigan nan ya sako, wato Muhammadu Turji. Za dai ku ji irin wasu kalamai da yake, musamman ma a wani sautin murya kuma da muke ɗauke da su wanda za mu sako muku. Za ku ji irin yadda yake kira da a zauna lafiya da kuma irin yadda yake kiran al'ummar Afirka, musamman ma na Najeriya da kuma ƙasar ta Chadi tare da ƙasar ta Nijar, inda yake kiransu akan cewa wannan kashe-kashe ba ta da wani amfani. A gaya wa gwamnati wannan kashe-kashe da ake babu abin da take haifarwa face koma baya, domin fa su sun riga da dama already sun riga da sun shirya wa mutuwa, kuma kazalika dama ba tsoron mutuwa suke yi ba. Idan ana buƙatar zaman lafiya, a shirye suke domin a zauna lafiya. In kuma ba a buƙatar zaman lafiya, to fa su dama already sun riga da sun shirya wa mutuwa. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda al'ummar ƙaramar hukumar Shinkafi ke kiran ƙasurgumin ɗan bindigan Turji da suna shine shugaban ƙasa, inda suke ba shi haƙuri saboda Bello Turji ya fito ya bayyana musu akan cewa shanunsa ya shigo cikin gari kuma al'umma sun kama sun yanke shi, inda suke ba shi haƙuri akan za su ba shi shanu guda 10 domin ya yi haƙuri. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi game da kuma rahotanni tare da sautin muryar, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna da buƙatar ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotanni.
Ki ɗai Fulani da manoma, ina jin kuna tacce tacce, ana mi ana mi, ku Hausawa ku fito ku ce ku yaƙi Fulani, ku Fulani ku fito ku ce ku yaƙi Hausawa. To in sha ma Allahu ina mai tabbatar muku wannan abun ba zai kai mu ko ina ba, babu wani mai iya kawar da wani bisa wannan ƙasar, sai dai kowa ya kashe mu wani ɗan uwa. A saboda haka nike kiran ku, ku ƴan uwana Hausawa, duk kiran da za ni yi maku yanzu ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba. Ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba, amma za ku san gaskiya ne abin da Bello Turji ya faɗa maku. Yanzu nan kun yi noma, kun yi komi, in sha ma Allahu, abin da kowa ke son ya iba ya kai gidan shi aji. A wasu yankuna muna zaune lafiya. To ta ya za ku yi ku je ku kashe mahuɗan nan makiyaya? Ga su Hausawa ne da Fulani, kowa da shanun shi. Ya za ku yi ku zo duk ku kashe su, sannan ku ce kuma ku adana taku dukiya ku zauna lafiya? Kaga a saboda haka nike kiran ku da Fulani da Hausawa, duk wani rikici bai kai ƙarshen wannan matsalar. Saboda da yana kaiwa, da yanzu ai ba a kai haka ba. Shi yasa nike kira gare ku dukkan ku, ku je ku aje kayan ku, ku je ku haɗa kai mu zo mu zauna lafiya tsakanin mu da kowa. Amma wai don ai muna barazana da bindiga ko a je a kashe mu, to ai ba mu tsoron a kashe mu, da muna tsoron a kashe mu da ba mu ɗaukar bindiga tun farko. Kashe mu da ake yi kuma shi yasa muka ɗauki bindiga. Kaga don ai muna barazana da kisa mi muke tsoro? Tunda mu kashe mu muke jira ai ƴan uwanmu an kashe, an kashe, an yanke, to mi muka tsoro?
To masu sauraro, kamar yadda kuka saurara kenan, wato irin kalaman da wato Turji kenan ya bayyana a cikin wannan sauti da muka sako muku. Kun ji irin yadda Turjin ke kira akan a zauna lafiya da kuma irin yadda ke kira akan cewa su fa ba tsoron mutuwa suke yi ba. To amma masu sauraro, shin a naku tunanin da gaske Turjin so yake ya ajiye makamansa ko kuma ya daina ta'addanci? Ai dan mutumin da ya ce ya tuba, ba shi zai fito ya ce ya tuba ba, al'umma da kansu ne za su fito su bayyana akan cewa ka tuba. Ta ya za a ce cewa mutum ya tuba amma kuma ba shi ya ci gaba da riƙe makaminsa? Kun ga kenan wannan tuban nashi akwai, za a iya cewa tuban muzuru. Sannan kuma haka zalika dai halin da ake ciki dai, bari mu ƙara yan garziyawa tun yankin jihar Katsina, inda dai yanzu haka sulhu da 'yan bindiga ya zama tuban muzuru, kuma mu ce ya zama sulhun muzuru, wanda a kwanakin baya masu sauraro kowa ya riga da ya san irin yadda aka ta gudanar da sulhu a ƙananan hukumomi daban-daban na jihar Katsina, wanda ake ganin cewa har abadan abadina ta'addanci ba zai sake dawowa yankin jihar Katsina ba. Amma kuma babban abin bakin cikin shine idan aka yi sulhun ana barin 'yan bindigan suna tafiya da makamansu, wanda fa a halin da ake ciki a ranar Juma'a ɗin nan bayan da aka gudanar da sallan Idi, sannan kuma aka je Alhamis har aka je ranar Juma'a, inda 'yan bindiga suka je suka buɗe wasu mutane wuta, inda sai da suka kashe akalla sama da mutane 16 a jihar Katsina tare kuma da jikata wasu da dama. Akalla mutane 16 ake zargin sun rasa rayukansu yayin da wasu da dama suka ɓace bayan wani mummunan hari da 'yan bindiga suka kai ƙauyen Kiliya da ke kusa da Bagagadi a ƙaramar hukumar Dutsin-Ma da ke jihar Katsina da ke can arewacin ƙasar ta Najeriya. Rahotanni daga yankin sun bayyana cewa harin ya faru ne a ranar Juma'a jim kaɗan bayan mazauna ƙauyen sun kammala gudanar da sallar Juma'a kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta wallafa Gido 24 TV suke karantowa, ta rahoto cewa Maharan sun farwa bayin Allah bayan sun dawo daga masallaci sun zauna suna hira da tattaunawa cikin yanayin shagulgular babbar sallah. Wani mazaunin yankin ya ce ya fara hango wasu 'yan bindiga biyu ɗauke da bindigogi suna tafe a kan babura. Ya ce, "Bayan mun gama sallar Juma'a, muna zaune tare da sauran mutanen ƙauye, na kira wani yaro mai sayar da kunu na sayi kwano guda daga gare shi. Lokacin da 'yan bindigar suka iso, na ga mutum biyu ne akan babur, mutane suka fara gudu, su kuma suka ce kada mu gudu, amma ba zato ba tsammani suka fara harbi. Ni da wannan yaro muka gudu muka shiga wani gida muka ɓuya. Muna ciki muna jin ihun mutane da ƙarar bindiga a ko'ina. Bayan wani lokaci harbin sai ya tsaya cak. Da muka fito muka tarar da gawarwaki kusan sama da mutum 16 ne a kwance cikin jini, har da wasu daga cikin 'yan uwana, duk maharan sun kashe su." Sai dai kuma haka zalika dai majiyar ta ƙara da cewa bayan harin fiye da mutane 400 ne suka tsere zuwa ƙauyen Bagagadi domin neman mafaka, yayin da wasu da dama suka koma ƙauyen Raɗa saboda tsoron sake kai musu wannan munanan har-hare. Haka zalika wani mazaunin ƙauyen Bagagadi ya ce sama da mutum 30 daga ƙauyen Kiliya, mafi yawansu mata da yara, suna samun mafaka a gidansa bayan harin, kamar yadda gidan jaridar Vanguard ta kawo rahoton. Rahotanni sun nuna cewa harin na iya kasancewar ramuwar gayya saboda kwanaki kaɗan kafin hakan wasu mazauna yankin sun kashe wasu mutum biyu da ake zargin 'yan bindiga ne. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina DSP Abubakar Sadiq Aliyu, ya ce har zuwa lokacin tattaunawar ba su samu rahoton harin a hukumance ba, amma tabbas al'umma da dama sun bayyana kan cewa an kai musu innan munanan hare-hare, an kashe musu mutane da dama. Wai wannan fa a garin a ƙauyukan a jihar da aka taso kenan da 'yan bindiga. Dama ministan tsaron ƙasar Najeriya Christopher Musa ya bayyana kan cewa al'umma su daina yadda da sulhun da ake gudanarwa a Katsina da 'yan bindiga, domin duk wanda da gaske ke ya tuba, ai bai kamata a ce ka zo yin sulhu kuma ka tafi da abin da yake sa kake aikata laifin ba. Inda wancan lokaci Christopher Musa ke ci gaba da jan hankulan al'ummar jihar Katsina akan irin yadda ake sulhu da 'yan bindiga, amma su kuma suke ganin cewa ai tunda gwamnati ta gaza kuma 'yan bindiga ne suka buƙaci ai sulhun, ai gwara ai sulhun. Wanda tun a wancan lokaci da aka yi sulhun, 'yan bindigan da kansu suke sako mutanen da suka yi garkuwa da su suke dawo da su cikin al'umma. To amma kuma yanzu an rasa me yasa 'yan bindigan kuma so koma kashe mutane, sannan kuma so koma garkuwa da mutane a jihar Katsina. Alhalin su da kansu aka zo aka yi sulhu da su, sulhun da gaba ɗaya ko watanni 5 zuwa 6 ba a yi ba, gayi sun koma sun ƙara buɗe sabon babin ɗanyen wani sabon babin ta'addanci a jihar Katsina, irin yadda suke kashe mutane babu tsoron Allah, babu ƙaƙƙautawa, tamkar yadda ka san ana yanka dabbobi a bukukuwan babban sallah, haka so koma suna kashe mutane a yankin jihar Katsina. Haka zalika 'yan bindiga sun kashe akalla mutane 11, ciki har da jami'an tsaro da mace mai juna biyu, yayin da suka kai hari kan wasu ƙauyuka biyu a ƙaramar hukumar Bakori da ke cikin jihar Katsina fa. Harin ya faru ne a ranar Lahadi da tsakar rana a ƙauyen Gidan Wawu da Gidan Sarkin Noma, waɗanda makwabtan juna ne a ƙarƙashin gundumar Guga da ke ƙaramar da ke jihar Katsina. Leadership ta rawaito cewa 'yan bindigan sun kai hari ne a daidai lokacin da mazauna garin ke dawowa daga kasuwar Guga ta mako-mako da aka saba ci duk sati. Wani mazaunin yankin Mahadi Ɗan Benta Guga ya bayyana cewa maharan sun farmaki ƙauyukan a ranar kasuwar, lokacin da mutane suka koma gida bayan sun je sayayyar babban sallah. Mutane sun dawo daga kasuwa suna gida lokacin da aka kai musu hari aka kashe su. A cewar mazauna garin, maharan sun kashe mutane 11, sun ƙona gidaje, sun lalata kayayyaki, sannan sun kwashe dabbobi kafin su tsere daga wannan yankin a wannan munanan hare-haren da suka kai. Sannan kuma haka zalika dai daga cikin waɗanda harin ya rutsa da su akwai Mustapha Nuhu, wanda aka fi sani da Ofisa, mamba ne a rundunar tsaron sa kai ta jihar Katsina wato KSWC, wadda ke tallafawa jami'an tsaro wurin fafatawa da mahara. Mazauna garin sun kuma tabbatar da cewa akwai mace mai juna biyu cikin waɗanda aka kashe, ko da yake har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba a gano sunanta ba. Mazauna yankin sun gano gawarwaki daga baya inda suka kai su asibitin Guga aka yi musu sallar jana'iza kafin a binne su a safiyar Litinin, kamar yadda gidan jaridar Channel TV ta wallafa rahoton. 024 TV kuma take kawo muku. Wasu daga cikin mazauna garin sun nuna ɓacin ransu game da abin da suka bayyana da rashin halartar jami'an gwamnati da na tsaro yayin jana'izar, inda mazauna yankin suka bayyana takaicinsu akan cewa wai yanzu gwamnatin Najeriya mai ta mai da ran al'umma ne, yanzu jana'izar ma da suka saba zuwa na barga a zuwa ɗan kwantar da mutane hankali, amma yanzu sun ƙi zuwa har a gudanar da jana'izar mutane 12, har a gudanar da jana'izar mutane 11 ba tare da an ga wasu jami'an tsaro ba. Haka zalika sun ce yankin Guga ya fuskanci harare da dama a makonnin baya, inda aka samu mutuwar akalla mutane biyar kafin harin na ranar Lahadi da aka kai aka samu mutuwar mutane 11. Yayin da aka tuntuɓe shi, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina DSP Abubakar Aliyu ya bayyana cewa za su fitar da cikakkun bayanai kan lamarin daga baya. Halin da ake ciki da yankin jihar Katsina, tabbas dai fa ya ƙara komawa gidan jiya, kuma mu ce ya mafi gidan jiya, domin a yanzu fa maharan sun buɗe wani sabon babin gudanar da ta'addanci ne, inda suke ci gaba da ɗauki ba daɗi da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Wanda tabbas wannan al'amari, masu sauraro, idan ba a gyara ba, ko kuma mu ce idan ku ba ku san me yake muku ciwo ba, to za a iya komawa fiye da gidan jiya matuƙar idan aka gama zaɓe. Tunda yanzu zaɓe ne yake karatowa, masu sauraro, kuna da dama. Duk waɗanda kuke kiransu da su kawo muku ɗauki su taimake ku sun ƙi, sun bari ana kashe ku kamar 'ya'yan awakai. To yanzu fa lokaci yayi da kuma za ku nuna musu cewa ku fa ba 'ya'yan awakai ba ne, ku fa mutane ne masu 'yanci. Ku je ku gudanar da zaɓe, ku fito da katunan zaɓen ku, ku je ku gudanar da zaɓe, ku tsaya tsayin daka, ku zaɓi wanda kuke ganin shine alkhairi a gare ku da kuma yankin ku da kuma ƙasar ku. Sannan ku raka, sannan ku tsaya ku jira a ƙirga ƙuri'u a gaban ku, sannan kuma ku raka ƙuri'un har zuwa ofishin INEC. Sannan bayan an je can ma ku tabbatar da cewa kun jira saboda kar a muku maguɗi. Domin kamata a ce a yanzu al'ummar Najeriya sun waye, duk wasu maguɗin zaɓe da duk wasu ƙarerraki da aka ɗiba sama da kusan shekaru 60, sama da kusan shekaru 50 ana yi a Najeriya tun lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kai har kawo yanzu, abubuwa dai sai ƙara rincaɓewa suke yi. Domin gwara ma lokacin da aka karɓo 'yancin kan an samu adalan shugaba ne suka karɓi Najeriya, amma kuma a yanzu ko da wa'innan adalan shugaban da suka karɓi Najeriya waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, idan suka dawo sai sun zubar da waye, sai sun ce tabbas wannan ba Najeriya da suka sani ba ne. To Allah sa mu dace.